Samima, babi na 59. Bismillahirrahmanirrahim. Ina jiyo hayaniyarsu lokacin da suka shigo ɗakin su biyu. Sai kuma ya Samir da yake kiran Ummi a waya yana faɗa mata abin da yake faruwa. Da ƙyar na yunƙura na tashi. Anti Salima tana riƙe da hannuna. Sai dai kafin na kai ga tashin, na ji wani ciwon ya keta marata. Hakan ya sa na koma na zauna. Nishi na fara babu tsayawa, yayin da na ji abu ya tokaro daga cikina zuwa wajen marata. Salati nake yi tare da faɗar wani abun daban, wanda ni ban san ma mai nake cewa ba. Kukan yaro na ji a ƙasa na, hakan ya sa na leƙa domin ganin mai yin kukan. Jinjira ce wadda cibiyarta har sannan take jikina, sai kuka take yi. Ita sannan ta zo duniyar, bata san komai ba sai yanda aka yi da ita tukunna. Ummi ce ta shigo da sauri, amma ganin yarinyar a hannun Anti Salima ga kuma mabiya a gefe, ya sa ta sakin ajiyar zuciya tare da yin hamdala. Ƙoƙartawa na yi na tashi domin na nufi banɗaki, don ba abin da nake son yi a lokacin sai yin wanka, sannan kuma na samu na kwanta, don na gaji sosai. Anti Salima ce ta biyo ni banɗakin ta haɗa min ruwa mai zafi sosai. Ina saka hannuna a ciki na cire da sauri, tare da yi mata kallon alamar tambaya. A raina ina cewa an zo wajen. Ita ma kallo na ta yi tana ɓata rai. Ganin ba ni da niyyar sake saka hannuna ya sa ta fita da sauri ta kira min Ummi, wacce take gyara yarinyar da na haifa yanzu. Haka ta tursasa ni ina turjewa da komai, sai da na zuba ruwan a jikina. Lokacin da na fito, har tururi nake na ruwan zafi. Zama na yi a bakin gado ina kallon Ummi tana yi wa yarinya wanka. Abin ne ya bani mamaki. Wai ni na haife ta a cikina? Abin da ko a mafarki bana kawowa ko kaɗan, sai gashi ya faru. Kuma fa ina son ta sosai, don gaba ɗaya hankalina yana kanta. Ta ya zan ba ta farin ciki na kula da ita, na ga bata nemi abu ta rasa ba? Ashe haka iyaye suke ji akan 'ya'yansu? Ina nan zaune har aka gama gyara ta. Ban zata ba sai gani na yi Ummi ta miƙo min ita tana kallo na. Daburcewa na yi tare da tambayar mai zan yi. Oh, wani ne zai shayar maki da ita ba ke ba? Karɓar ta na yi ina kallon ta cikin sanyin jiki. Tawul ɗin na zame ina kallon ta, ina kallon mamana. Saita mata na yi a bakinta, ta kama. Don zafi sai da na cije bakina. Daga baya ne da na ji zafin sai ya ragu. Tun kwana 3 da haihuwata gidan ya fara cika da mutane. Saboda al'adar dakan yaji. Shi kansa idan mutum ya gani ɗauka zai yi sunan ake yi. Anti Salima ce ita da Surayya akan komai, sai shige da fice suke yi. Ranar da ta cika kwana 7 da haihuwa, aka raɗa mata suna Hajara, ta ci sunan mamanmu, wanda ranar ma sai da na yi kuka na ƙoshi. Musamman yanda yarinyar ta ɗauko wani abu irin na mahaifinta, wanda yake kama da ummana. Ba zan taɓa mantawa da ita ba. Ni da kaina na saka mata laƙabi da Ummul Khairi saboda ɓoye suna. Shi kansa ya Samir ya ji daɗin laƙabin da na yi mata, don ta cancanci fiye da haka. Shekara ta 2 da haihuwa, na yi niyyar zuwa garin Falastin wajen Mu'allim da kuma Shahida, sai kuma wajen Oga Bin Lad da na san yana ta nema na har yanzu. Tare muka tafi dukkanmu Umara, inda bayan mun gama su Hajiya Fatima da kuma Anti Salima suka dawo Najeriya. Ni kuma muka wuce ƙasar Falastin ni da ya Samir da kuma 'yata Ummul Khairi. A bakin ƙofar gidan Mu'allim muka tsaya, ni da ya Samir, wanda yake gefen prison ɗin yara yana danna waya. Shiga muka yi da sallama, matarsa ta amsa. Buɗe baki ta yi don da alama ta gane ni.
Gaisawa muka yi kafin ta kai ni ɗakin Mu'allim ɗin, wanda yanzu ya tsufa sosai. Karatu yake bayarwa a gida. Dan tun randa na faɗa musu shugabansu yana munafuntar su, matarsa take faɗa mana ya daina zuwa ƙungiyar, a gida yake karatu. Shi ma lokacin da ya ganni ya yi mamaki sosai, sai dai ya yi farin ciki ganin yadda na koma uwa kuma mata ta gari, abar alfahari ga 'yan uwa musulmi. A nan muka yini har dare kafin muka koma masaukinmu. Washegari gidan su Shahida na je, sai dai mamanta ta ce tana gidan aurenta da yara huɗu. Shahid ne suke tare, shi ma da matarsa da yara uku. Ba wani gaisuwa sosai muka yi da shi ba, don ba shiri muke yi da shi ba. Oga Billat kuwa da na je inda muke zaune, ban same su ba, sai filin wajen kawai. Ban san kuma wa zan tambaya inda ba, don haka dole na haƙura, wataƙila sun yi wani wajen daban. Haka muka koma masaukinmu, ya Samir yana ta yi min kallon alamun tambaya. Share shi na yi, don na gaji sosai, so nake na huta. Muna zuwa na faɗa ban ɗaki na yi wanka, na zo na bi lafiyar gado. Ina ɗosana haƙarƙarina a kan gadon, na ji kukan Ummul Khairu a falo. Share ta na yi na kwanta, don yarinyar ta fiye fitina ba laifi. Ban kai ga yin bacci ba na more, na ji ya Samir yana jijjiga kafaɗata. Tashi na yi na zauna ina lumshe ido tare da cinno baki. Menene kuma ya faru? Ha ha ha, uwata ta yi kashi, a tashi a gyara mata. Kuma ma an yi sallar la'asar. Sannan ke kika ce min za mu je shan iska. Oh, haba, yanzu ba dama na huta wai? Na ga kashin, kai ma za ka iya wanke mata ko? Kin ga, tashi, na ga kin fiye bacci kwanan nan da kuma shagwaɓa. Baccin ya isa haka. Kuma so nake ki bani labarin duk abin da ya faru da ke a ƙasar nan. Na ji, dama na san za ka tambaya. Yanzu bari na gyara ta mu fita tukunna. Tashi na yi babu yanda zan yi. Kai, raino ma babu daɗi fa. Ina yi mata wanka tana turjewa, tana rigima. Da haka na shirya ta muka fita zagawa cikin garin don gobe za mu koma gida. Mun daɗe muna zagayawa. Ina faɗa masa wajajen da muka yi aiki, wani lokacin a gan mu mu yi ta gudu. Dariya ya dinga yi min, wai Allah ya haɗa 'ya'yansa da uwa rigimammiya da kuma daba. Sai da ya ga na ji haushi raina ya ɓaci, kafin ya daina yana bani haƙuri. Ai kuwa ya ja wa kansa, don daina ba da labarin na yi. Ya yi ta tambaya ta amma na yi shiru. A gidan Hajiya Fatima muka yada zango. Lokacin da muka dawo, don ita ma Anty Salima tana can. Ana ta dariya wai na dawo da tsarabar ƙasar Falastin na ciki. Babu abin da za mu ce sai Allah ya bar mu cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, na samu sauyi mai kyau daga duhu zuwa haske. Allah ya haɗa ni da miji gwarzo mai sona da kuma bani kulawa. Ga kuma abokiyar zama da na samu wacce ba za ta cutar da ni ba ko da a bayan idona. Yanzu aiki na gaba shine yanda zan yi na inganta rayuwar gidan gandu daga rashin kyakkyawan muhalli da jahilci zuwa wayewar kai da kuma waje mai inganci. Idan Allah yana taimakonka, ba abin da zai gagare ka, musamman idan ka samu gwarzon abokin rayuwa kamar ya Samir. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu samun nasarar gama wannan littafin. Allah ya yi mana mai kyau da iyawarsa. Mun gode masu sauraronmu, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Samima. Sai mu kasance da ku a wani littafin na gaba, insha Allah. Mun gode, mun gode.